نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana barka da wannan yammaci mai albarka, 21 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1447 hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 12 ga wata na 12, shekara ta 2025. Domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, matashiyar karatunmu a yau, hadithi na 12 a cikin babin al'aiman wan nuzur, wanda wato shine hadithi na 298. Malam ya ce, wa an Uqbata bin Amir radiyallahu anhu قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كفارة النذر كفارة يمين. رواه مسلم. وزاد الترمذي فيه: إذا لم يسمه، وصححه. An karɓi wannan hadisi daga Uqba ibn Amir radiyallahu anhu. Qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kaffaratun nadhr, kafara ta bakance, kaffaratu yamin, ita ce kafara ta rantsuwa. Kaffaratul yamin kaffaratun nadhr kaffaratu yamin. Wannan hadisi na nuna mana cewa a duk lokacin da mutum ya yi bakance, ya so ya tashi daga nan ya yi kafara, to ga irin kafaran da ake yi a kan bakance. Kafaran da ke kan rantsuwa da mutum ya yi, wannan kafara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yayin da muke son mu tashi daga bakance da muka yi. Shi sa wannan hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kafaratun nadhr kafaratu yamin, sai aka samu riwaya daga At-Tirmidhi da ke cewa idza lam yusammi, idan mutum bai yi bayanin nau'in bakance da yake yi ba. Kamar misali mutumin da zai ce lillahi alayya nadhr, na ga Allah a kaina in yi bakance. Kaga anan wani nau'i ne na bakance. A farkon babin mun yi bayanin nau'ukan bakance Wanda wato a wani lokaci mutum na fitowa ƙarara ya yi bayanin abin da yake so. Ya Allah, idan kai mun kaza, zan yi kaza. To shi wannan bai yi bayani ba, cewa ya kawai lillahi alayya nazar, sai ya shiru, bai yi bayani ba. Sai ya so ya tashi daga wannan, ya kasa abin da zai yi ko ya canza shawara. To kafaran da ke kansa shine kafara, wato ita ce kafarar rantsuwa, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa la yu'akhidhukum Allahu bil-laghwi fi aymanikum walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman. Sai ya ce fa kaffaratuhu it'amu asharati masakin min awsati ma tut'imuna bihi ahlikum, min awsati ma tut'imuna bihi ahlikum. Ababa ne kamar haka da Ubangiji ya shimfiɗa. Abu na farko, ciyarwa, ciyar da mutane 10, it'amu asharati masakin. Sai ya ce au kiswatuhum, ko tufatar da su, au tahriru raqaba, ko ‘yanta baiwa. Da ya jero waɗannan a baya, mun ɗan yi abin nan tsokaci akan ita wannan aya, akan tsarin da Ubangiji ya shimfiɗo wannan kafara. Sai ya fara da mafi sauƙi, sai mai bi masa, sai mai bi masa. Bayan da Ubangiji ya gama shimfiɗa mana wa'annan nau'uka guda uku, ciyarwa ko tufatarwa ko ‘yanta baiwa, ya ce ga dukkan wanda baya da ikon ɗaya daga cikin waɗannan, ya koma zuwa ga azumi, ya koma zuwa ga azumi. Da malamai suka ce dalilin da yasa ya fara da mafi sauƙi sai mai bi masa, sai mai bi masa, suka ce saboda wato bakance ko kuwa abin nan rantsuwa abu ne mai nauyin gaske. Rantsuwa, musamman rantsuwa da Allah, abu ne mai nauyi. Daga lokacin da mutum zai tashi daga barin rantsuwansa, ana da bukatan ya yi amfani da abu mai nauyi domin tunkuɗe wannan rantsuwa. Sai aka kawo ‘yanta wato bayi. ‘Yanta bayi abu ne mai nauyin gaske, amma saboda rahamar Ubangiji ga bayinsa sai ya aje wannan a ƙarshe, shi ya fara da mafi sauƙi, sai mai bi masa, sai mai bi masa. Shi yasa sashe daga cikin malamai suka ce, wato daga lokacin da mutum zai zo ya yi kafara, an so ga mai hali idan ya samu mafi nauyi daga cikinsu, ya samu ikon yin wannan, sai ya yi, tun da yana da hali. Idan bai samu ba, kamar misali wannan zamani da muke rayuwa, zamani ne na rashin bayi, sai ya zo zuwa ga tufatarwa, saboda ya fi nauyi sama da ciyarwa. Wanda kuma bai da irin wannan wato iko, sai ya fara kai tsaye da wato mafi sauƙi a gare shi. Idan waɗannan sun gagara, sai mutum ya tashi zuwa ga azumi idan yana da lafiya na wato aiwatar da azumin da ke yi. A cikin darasin da muka yi karatu, akwai bawan Allah da ya tambaya cewa, to idan aka zo azumi sai mutum ya wayi gari baya da lafiyan yin azumin fa, Ya je yi da kansa? Malamai suka ce kafaran ta faɗi a kansa, ma'ana wato niyan da ya yi ta wadatar. Baya da hali na ciyarwa, baya da hali na tufatarwa, ballantana ‘yan tabawa. Aka ce ya azumi kuma baya da ikon azumi, ma'ana baya da lafiyan yin azumi. To shi kenan an ɗauke masa wannan kafara. Wallahu ta'ala a'lam. To saboda haka a wannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza lam yusammi. Kaga ita wannan riwaya ta zo ne ta ƙayyade hadisin da muka karanci. Riwayan Tirmidhi ta zo ne ta ƙayyade abin da muka karanci na riwayar Muslim. Saboda a riwayar Muslim ƙofa na buɗe cewa kaffaratun nadhr kaffaratu yamin. Kafaran bakance shine kafara, wato ita ce kafara ta rantsuwa. To sai hadisin, wato riwaya ta At-Tirmidhi ta zo ta ƙayyade ta ce idza lam yusammi, idza lam yusammi. Ita wannan kafara tana shiga ne a lokacin da mutum bai ambaci abin da zai yi ba. An yi misali cewa, misalin da na bayar da cewa lillahi alayya nazar, kawai sai mutum ya yi shiru, lam yusammi. Bakance, wato na ga Allah bakance a kaina na me bai yi bayani ba. To a wannan lokaci idan ya tashi kafara, to ga kafaran da zai yi. Idan ya tashi kafara, ga kafaran da zai yi. Ya rage a cikin wannan kafara, wato ta rantsuwa da aka ɗorawa duk mutumin da ya tashi kafara ta wato bakance, da ya tashi daga zango na farko, ya kuma tashi zango na biyu, ya tashi daga zango na uku, sai ya faɗo wato a zangon azumi. Azumin nan da zai yi na kwana 3, malamai Allah saka musu da alkhairi sun yi saɓani akan wato wa'annan azumi da zai yi na kwana 3. Saɓanin yayi ko kai a'a, wa innama wato zai yi su ne a jere ko zai yi su ne ya sha. In yayi ɗaya ya huta, in yayi ɗaya ya huta, sa'an nan ya cika, wato ya kawo cika wannan uku. Ko a'a zai yi su ne a jere. Wannan tambaya ma ai mana shi a cikin darussan da suka gabata, muka ce a dakata har mu zo wato a wannan gaba. Da abin da malamai ke faɗi, wato kaso na farko daga cikin malamai suka ce wajibi ne mutum ya jero su ba tare da hutu ba. Kaso na biyu kuma suka ce ba wajibi ba ne, ma'ana idan ya yi ɗaya yana iya hutawa kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, ko sati ɗaya, ko bayan wata ɗaya, sa'an nan ya yi ɗaya kuma. Suka ce biyan azumin nan, wato yin azumin nan guda uku na kafara yana daidai da ranka azumin watan Ramadan. Mutumin da aka bi shi bashi na azumin watan Ramadan ya yi kwana 23, ya sha sati ɗaya, an bi shi bashi na kwana 7 ko kwana 6. Suka ce ba dole ba ne, kamar yadda yake wato abin nan sananne ga dukkan kowa, ba dole ba ne mutum ya jiro kwanaki bakwan nan wato a lokaci ɗaya. Idan kai ɗaya kana iya hutawa, kai biyu ko uku ka huta, kai dai ka cika wa'innan ranaku 7 Ka cike su da azumi. Kana yin ɗaya a wannan wata, sabon wata kuma ka yi ɗaya, haka abin da dai ake so gare ka, ka cike su, ka biya su kwana bakwan. Suka ce dalili saboda Allah cewa yi fa'iddatun min ayyamin ukhar, a cikin wato mutum ya biya a cikin wasu kwanaki. To yanda aka buɗe maka ƙofa a wurin biyan azumin watan Ramadan, suka ce azumin kafara ma haka yake. Idan ka tashi biya, idan ka tashi ko kai ɗaya ka huta, ka sake yi, ka huta, ka sake yi. In za ka iya yin ukun kuma gaba ɗaya sai ka yi. Wannan shine dalilin da suka kafa, ma'ana sun ƙiyasta azumin wa'innan ranaku guda uku ne da biyan azumin watan Ramadan. Suka ce yanda yake a can nan ma a haka ne, ba a tilasta ma wato yin su a jere ba. Waɗanda kuma suka ce wajibi ne a yi su a jere, suka ce ko kaɗan bai dace mutum ya yi ya yanke ba. Ran da ka fara, gobe ma sai ka kawo, jibi ma sai ka kawo, ka jera su wato kwana uku ka gama. Suka ce saboda akwai riwaya ta Ubay ibn Ka'ab da shi da wasu, wato a cikin karanta ayan suka ce yanda suka kasance suna karantawa fasiyamu salasata ayyam mutatabi'at, suka ce ya zo a cikin ƙira'a irin wannan. Suka ce to dole ne idan mutum ya tashi biya sai ya biya su, wato abin da sai ya wato ya azumin nan guda uku wato jere, cewa mutatabi'at biye da juna. Dalilin waɗanda suka fi ƙarfi shine na farko, wallahu ta'ala a'lam, idan mutum kai kana iya hutawa, ka kuma yi, ka huta, ka kuma yi, ka huta. Ina fata an gane. To saboda haka a nan yake cewa idza lam yusammi wa sahaha. Al-imam al-Baihaqi ya kharraja hadisi daga ummuna Aisha radiyallahu anha a mas'alar wani bawan Allah da ya zo ya same ta har ila yau a cikin sha'anin bakance, yake cewa da ita mutumin da ya tattara dukiyarsa ko mutumin da ya yi bakance na ya sanya dukiyarsa a cikin ciyar da miskinai, a cikin baiwa miskinai sadaka da dukiyarsa, ko ya raba dukiyan ya tura a gari kaza ko area kaza ko mantika kaza, ya ce a raba wa talakawa, ya sake ɗibowa ya baiwa talakawan da suke kewaye da shi, ya sake ɗibowa ya tura wani garin daban. Mutumin da ya irin wannan aniyar bakance sai ya so ya tashi daga barin wannan, ma'ana ya so ya canza niyya, me ke kansa? Qalat, sai ummuna Aisha ta ce da shi kaffaratu yamin, akwai kaffarar rantsuwa a kansa. Ba ya so ya canza ra'ayi ba, ya tashi daga barin wannan bakance, to akwai kaffara a kansa, kuma kaffaran da ke kansa ita ce kaffara ta rantsuwa. Har ila yau wato al-Imam al-Baihaqi daga Ummu Safiya ya kharaja hadithi daga Ummu Safiya, ita ma din ta jiyo daga ummuna Aisha radiyallahu anha. Wani bawan Allah ya zo yake mata tambaya, yake cewa so yake ya sanya dukkan dukiyansa fi sabilillahi, ko ya sanya dukkan dukiyansa a cikin hidima na wato Baitullahi haram, ya sanya dukiyansa a cikin hidimar Kaaba.
Sai ya so ya canza ra'ayi, ya riga ya wannan bakance, yana son ya canza ra'ayi. Me ke kansa? Ummuna Aisha sai ta ce da shi, yukaffiruhu ma yukaffiru al-yamin. Ta nuna masa cewa kafarar rantsuwa shi wato ita ce kafara ta wato bakance da mai shi yayi. Kafarar rantsuwa ita ce kafarar wannan bakance da yayi. Ko da yake wannan hadisi da wannan tambaya da bawan Allah ya zo ya yi wa ummuna Aisha, ai a hadisance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Wannan shi iya fitowa fili ne a cikin abin da ya wakana da Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu wa ardah, ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzo Allah, ya Rasulullah, ina da ya mace ƙwaya ɗaya tallintan, saboda haka nake son in ɗauki dukiyata in yi wasiya. Shi ba bakance yi ba, so ya tattara dukiyarsa ya sanya a cikin wasiya. Manzo Allah ya ce da shi a'a. Sai manzo Allah ya ce da shi, abinda kake da haƙƙi na ka ɗiba daga cikin abinda Allah ya azurta ka, ka yi wasu ce. Ya ce da shi as-thuluthu, kaso ɗaya a cikin uku. Manzo Allah ya sake ƙara masa da cewa was-thuluthu kathir, sulusin ma na da yawa, ka rage. Sulusi na da yawa, ka rage. Kenan shari'a bata baiwa mutum dama na wato ɗaukan dukiyarsa gaba ɗaya ya sanya wato a cikin wasiya ba. Shari'a bata ba da daman ɗibar rabin dukiyar da Allah ya azurta ka ka sanya a cikin wasiya ba. Sulusi shari'a ta baka dama, kuma ta sake dawowa ta hukumta wannan sulusi ga wa za ka baiwa. Ba a so ka yi wasici ga magada ba. Yanzu misali ƙaddara mutumin da ya tashi wasiya yana da mata biyu ko uku ko mace ɗaya, sai ya ce ya yi wasicci a cikin dukiyarsa a baiwa matansa wato miliyon kaza ko jaka 100 kaza, ko a'a daga cikin magada yana wato ‘ya'ya, sai ya zabi ɗaya daga cikinsu ya yi wasicci a bashi kaza kamin rabon gado. Shari'a ta soke wannan. Ba a wasici ga magada, ba a wasici ga mai cin gado. To idan mutum ya yi fa, malamai suka ce idan mutum ya yi wasici ga magadi, to sai a tattara sauran magadan a yi musu tambaya, sun yadda da wannan wasici da mamacinsu ya yi? Idan suka ce i, suka ce to babu laifi, sai a ɗiba a bashi ta hanyar wasici. Idan aka zo rabo kuma sai a kasa da shi, idan aka zo rabo kuma sai a yi kasafi da shi. Har ila yau wannan hadisi na Sa'ad ibn Abi Waqas yana daga cikin dalilai da malamai suka riƙi na kafa hujja akan cewa wato ba a raddi ga magadi. Me suke nufi da wannan? Mutumin da ke cin gado ta hanyar farali, nisifi ko rubu'i ko sumuni ko sulusi ko sudusi, suka ce ba a bashi wato abin nan, ba a bashi rabonsa a yi masa raddi. Abin nufi da raddi a babin rabon gado ba shi ne raddi da ka saba jin malamai na faɗa ba. Ka ji mutum ya yi magana sai a ce an yi masa raddi. Akwai bambanci. Wancan raddi daban, raddi da ake nufi kuma nan daban.
Raddi da ake nufi a babin rabon gado. Yanzu misali, mutum ya rasu sai ya bar wato ‘yarsa ƙwaya ɗaya, kamar yadda Sa'ad ibn Abi Waqas baya da magadi sai wato ‘ya ƙwaya ɗaya. Yanzu misali, idan mutum ya rasu, abin ya rasu ya bar ‘ya ƙwaya ɗaya, faralin da za a bata shine rabin abin da ya bari. Yanzu misali ya bar miliyan 1, nawa za a bata? Kaddara yariyan Sa'ad, da Sa'ad ya rasu, muƙaddara nafsan mil ya bari, nawa ne faralinta? Jaka 900 ya bari, wato jaka 450 za a bata, haka ne? Jamil. To sauran jaka 450 fa, ya za a yi da su? To a babin rabon gado shi ake nufi da raddi. Bayan an bata jaka 450, sai kuma a sake ɗauko jaka 450 a ƙara mata, wato a maida mata, shine abin da ake nufi. Ina fata an gane. To shi malamai suka soke saboda wato hadisin, wannan hadisi na Sa'ad ibn Abi Waqqas. Suka ce ai manzon Allah ya san cewa wato ƴa ƙwaya ɗaya ya bari, sai manzon Allah wato ya ce da shi ya ɗauki sulusi ya ba da, ma'ana ya ɗauki sulusi a cikin kuɗin da yake da shi ya yi wasu ci, shi saura sauran. Suka ce don mai manzan Allah bai ba da izini, bai masa izina ya ba da rabin dukiyan ba, tunda ya san cewa wato yariyar da ya bari rabin dukiya za ta amshi, tunda ya san yariyar da ya bari rabi za a bata. Wato su wa'annan malamai da ke kafa hujja wato na raddi suka ce saboda wato manzon Allah da ya haka ya san za a bata rabi a kuma ɗibo sauran, wato abin da ya sauran. A yanzu misali jaka 900 in aka cire katsan sinkanti mil, ko kuwa jaka 900 nawa ne sulusinsa? Jaka 300, haka ne? Jaka 300, sai kuma aka cire jaka 450, nawa je saura? Nawa? Jaka 150. To wannan jaka 150 shi za a sake ɗaukowa a ƙara mata ta hanyar me? Ku ba da amsa, ta hanyar me? Ta hanyar raddi. Kenan har ila yau wannan hadisi suke kafa hujja da shi, kamar yadda wato abin nan muka ɗauko wannan hadisi saboda mu yi raddi ga abin da ke faruwa ga wannan bawan Allah da ya zo ya tuntuɓi Ummuna Aisha, yake bayanin je ɗauki dukkan dukiyarsa wato ya sanya fi sabilillahi. Hadisi na gaba yake cewa wali Abi Dawud min hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma marfu'an: man nazara nadran lam yusammi fakaffaratuhu kaffaratu yamin, wa man nazara nadran fi ma'siyah fakaffaratuhu kaffaratu yamin, wa man nazara nadran la yutiquhu فكفارته كفارة يمين. وإسناده صحيح إلا أن الحفاظ رجحوا وقفه. يتي ولأبي داود، رواية أبو داود من حديث ابن عباس، دقا حديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما مرفوعا، wato sun rafa a wannan hadisi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abin da za mu karantar nan kauli ne na manzon Allah. Yace man nazara nadran, dukkan wanda ya bakance, lam yusammi, bai ambaci abin da zai yi ba, ya ce fa kaffaratuhu kaffaratu yamin, kafaran wannan bakance ita ce kafarar rantsuwa.
Tare da sanin cewa a baya a farkon babin bakance mun yi bayani nau'uka daban-daban, muka ce wato akwai bakance na ta'a, akwai bakance na saɓo, haka ne? Tayyib, muna zuwa akan su. Yace wa man nazara nadran fi ma'siyah. Yanzu misali a farko da ya ce man nazara nadran lam yusammi, mutumin da yi bakance wato bai ambaci abin da zai yi ba, cewa kawai yayi na ga Allah a kaina in yi azumi, ko kuwa na ga Allah a kaina wato bakance, na ɗau bakance a kaina, sai ya yi shiru bai yi bayanin abin da zai yi ba. Da ya tashi kafara suka ce kafarar rantsuwa ita ke kansa. Ya ce wa man nazara nazaran fi ma'asiya, mutumin da ya yi bakance na saɓon Allah, ƙaddara ba yau ranar Juma'a ba, sai ya ce ya yi bakance ba je sallaci sallar Juma'a ba. Wannan ta'a ya yi ko me? Ai yanzu misali bakance na saɓo ko ya yi ko ya ƙi. Yanzu misali a wannan ƙi ya yi ko yi ya yi, ƙi ya yi, saboda ita sallar wato Juma'a wajiba ce, sai ya ƙi, me ya yi? Ya yi sabo. Bisa ga wani tsari, tsarin bakance. Ya ce ya yi bakance ko wato ya yi bakance ga Allah ba je sallaci sallar Juma'a ba. Shi ne malam ke cewa fa kaffaratuhu. Yanzu a nan ba a ce komai ba, saboda akwai riwaya daga cikin riwayoyi da za mu karanci a gurguje da za ta zo ta yi bayani. A nan so ake ya cika wannan bakance sa'an nan ya yi kafara, ko me ake nema gare shi. Riwayan da za mu zo kanta za ta yi bayani. Idan mutum ya yi bakance na saɓo, zai cika ya yi kafara ko ba zai cika ba? Yanzu misali mutum ya yi, wato ya zo ya ce lillahi alaihi nadhr an yashraba al-khamra, ya ce ya yi bakance na ya sha giya. Saɓo ne ai. Na farko wajibi ke kansa shi ya kore, muka ce saɓo ne. Wannan fa hani ke kansa sai ya yi. Muna gane karatun? Wancan wajibi ke kansa sai ya kore ta hanyar bakance, wannan kuma hani ke gabansa sai ya yi ta hanyar bakance. To kowanne daga cikinsu haramu ne ya cika, kuma akwai kafara kansa. Ina fata an gane. To shine ake nuna mana cewa fa kafaratuhu, kafaran da ke kansa kafaratu yamin, kafara ce ta rantsuwa. Ya ci gaba da cewa wa man nazara nadran la yutiqu, wanda ya bakance da ba zai iya ba. Ba shi ba da misali bakance da ba za ka iya ba. Yanzu misali mutum ya ce ya yi bakance ga Allah zai tashi sama yana shawaki. Don girma Allah zai iya zai shawaki yadda tsuntsaye ke yi a sama, kuma baka da fika-fiki.
Tun ba kai can ba ya ce zai yi bakance na raƙumi 10 kuma talaka ne ya za a yi.
Wannan akwai ana ɗan sa rai Allah ƙila nan gaba Allah zai iya wadatar da shi. Malam ya ce to misali mutum talaka wanda bai da ko sisi ya ce ya yi bakance zai ba da sadakar raƙumi 10. Wannan ana sa rai wala Allah abin nan Da wata ɗaya ko shekara ɗaya wato Allah ya azurta shi. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Amma haka kawai mutum ya ce wato ya yi bakance na ya tashi sama yana shawaki, zai iya? Ba zai iya ba yau, ba zai iya ba a gobe. Abu ne har abada da ba zai iya ba. Ba da misali na biyu, misalin abin da mutum ba zai iya ba. Yanzu misali mutum ya ce ya yi bakance ga Allah na ya dunga tafiya a kan teku, kawai da ya kai bakin plage kawai ya hau kan ruwa yana tafiya. Duk da kasancewa akwai masu hawa ruwa suna tafiya ai, amma duk wa'annan kafirai ne, kafirci ne kawai. A tsarin halittan bil'adama, in ba wata mu'jiza ba ce ga Allah, haka kawai mutum ya tashi babu tsiri da babu sadar, haka kawai mutum ya hau kan ruwa yana tafiya, zai yiwu? A'a ba.
Sai an saki hanya.
Shi an saki hanya, madalla. Yanzu misali abin nan, akwai masu fitowa suna wasar wato al'ada, su ɗauko yuƙa suna gagarawa cikinsu, su ɗauko wuka suna gagarawa maƙogoro, wuka wato abin nan ba ta shiga. Don girman Allah haka kawai, to wallahi in baka yi komai ba, je ka ɗauko wuka in ka isa ka gagarawa maƙogoronka. Akwai haɗi cikin wannan, ko ba haka ba? To saboda haka wato akwai bakance da mutum zai yi wanda wato har abada in dai bai hada da shirka ba, ba yanda za a iya yi wannan. Yanzu misali cewa mutum ya tashi sama yana shawaki, babu fika-fiki, babu komai, in mutum ya sake hanya zai iya yin wannan. Ga kawai muna tsaye abin nan yanzu yanzu nan ka tashi kana shawaki kuma ka dawo ka tsaya mu yi sallah tare da kai. To daga lokacin da nan hadisin ke cewa wa man nazara nadran la yutiqu, mutumin da yayi bakancin abin da ba zai iya yi ba, ya ce fa kaffaratuhu kaffaratu yamin, kafaran wannan bakance da yayi wato ita ce kafaran wato rantsuwa. To kalle ita wannan riwaya da muka karanci da riwayar Muslim, riwayar da muka karanci a baya a farkon babi, a farkon karatun, ya ce kafaratu nadhr kafaratu yamin. A nan kuma sai ya ce man nazara nadran lam yusammi fa kafaratuhu kafaratu yamin, sai wato ya kirgo wasu ababa duka ya ce kafaratu kafaratu yamin. Akwai mu'arada, akwai cin karo da juna a tsakanin wa'annan riwayoyi da riwayar Muslim. Riwayar Muslim haka kawai abin da aka faɗa kafaratu nadhr kafaratu yamin. A nan kuma wato riwayan Tirmidhi ya ce idza lam yusammi. Ya za mu iya haɗa riwayan Muslim da wa'annan riwayoyi guda biyu da suka biyo baya? A nan sai ka ce riwayan Muslim tana bayanin za a yi kafaran ne ko ba za a yi kafaran ba, a yi kafaran ko ba za a yi ba, bisifa amma a yi kafaran ko ba za a yi ba. Wagga riwaya kuma da ta zo riwayar Tirmidhi sai ta yi bayanin wato wani irin nau'in wata abin nan bakance ake son mutum ya yi kafara. Ita wannan riwaya kuma abin nan ta ƙarshe da muka karanci sai ta ƙirga wato nau'ukan ayyuka da mutum idan ya yi su ya yi kafara. Ina fata an gane. Saboda haka babu cin karo da juna a tsakanin wa'annan wato riwayoyi guda uku. A nan a ƙarshe yake cewa wa isnaduhu sahih, isnadin wannan abin da riwaya isnadin dai sahihi, illa anna al-huffaz rajjahu waqfa. Sai dai wato abin nan marwaita hadisi Wato sun fifita danganta wannan hadisi zuwa ga wato Abdullahi ɗan Abbas, ma'ana ɗaukar maganar cewa magana ce ta Abdullahi ɗan Abbas ba maganar manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisi na gaba yake cewa walil Bukhari min hadisi Aisha radiyallahu anha wa man nadara an ya'si Allah fala ya'sihi. Duk mutumin da ya bakance na sabo na yayi ko ka yayi, sai hadisin ya ce fala ya asihi, kada mutum wato ya kuskura ya saba wa Allah. Bakance fa yayi, amma tunda sabo ne suka ce kada yi, kada yi me, kada yi kafara, a'a, kada yi sabon, kada ya saba wa Allah. Mutum ya yi bakance sai ya kasance bakancin da ya yi abu ne da Allah bai so, sabo ne na yayi ko kai yayi. Yanzu misali mutumin da ya ce ya yi bakance a kan sallar juma'a ba zai yi sallar juma'a ba, shi bakancin da ya kawai sallar juma'a ba zai yi ba, sabo ne ko ba sabo ba ne? To ya yi sallar, ya yi sallar. Misali na biyu da muka kawo muka ce na yaƙi, wato abin nan mutumin da ya bakance zai sha, wato zai sha giya, muka ce kai sha, kada ya cika wannan bakance. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man nadara wa man nadara an ya'si Allah fala ya'sihi, kada ya saba wa Allah. To a taƙaice wato hadisan sun zo sun yi bayani wato bakance da ba a ambaci abin da za a yi ba, shine wato malam yusammi. Sa'annan bakance na saɓon Allah, sa'annan bakance akan abin da ba za a iya yi ba. Guda nawa kenan? Guda uku. Akan abin da ba a ambaci ba, na biyu saɓon Allah, na uku wato abin da mutum ba zai iya yi ba. Wa'annan guda uku dukkansu baki ɗaya wato kafaransu ita ce kafarar rantsuwa. Duk mutumin da ya bakancin abin da ba zai iya yi ba, yanzu misali mutum ya ce ita wannan kyanwa tana ci min tuwo a ƙwarya a wannan gida, saboda haka zan nuna mata iko na, zan kashe ta kuma raya ta. Zai iya. Wato ta hanyar bakance mutum ya yi wannan, ya ce zai kashe rayayye ya sake raya shi, ba zai iya ba, to sabo ne kawai kaka yi, tunda babu abin da wannan halitta ya maka, kada ka kashe shi wato bisa ga cewa za ka yi abin da ba za ka iya ba, to kada ka yi. To kafaran wannan wato bakance da kai shine me? Ita ce kafarar rantsuwa. Mutumin da zai zo ya ce je gina gidan rawa a zango saboda babu gidan rawa, saboda matasan musulmi maza da mata ranar sallah su samu su motsa jiki, ya yi bakance akan wannan. Sabo ne ko ba sabo ba ne? Duk da kasancewan daga cikin musulmi akwai masu ganin cewa ai motsa jiki ne kawai, nishaɗi ne. Wallahi malam, daga cikin musulmi akwai masu ganin rawa a cuɗanya maza da mata duk nishaɗi ne, in an ƙare a je a yi ibada, tana daga cikin saɓo. To mutum ya yi bakance je yi wannan, je gida mana wannan, sai mu ci ba maso. Me ke kansa? Ya yi kafara. Kafarar rantsuwa ita ke goge wannan saɓo da ya yi. Hadisi na gaba yake cewa wali Muslim min hadisi Imran la wafa'a li nadhrin fi ma'siyah. Babu cika bakance Ga bakancin da aka yi ta huskar sabo ba za a cika ba. Ka yi za ka yi sabo ko wato na ka yi ko wato ka hannu da abin da aka saka, wajibi ne aka sa ka yi, ka ce ba za ka yi ba ta huskar bakance, ko an ce ka yi ka ce za ka yi ta huskar bakance. Hadisin na nuna mana cewa kada wato abin da ka jefar da wannan bakance da ka yi, ka kai wa Allah sabo, ka saba wa Allah. La wafa'a li nadrin fi ma'siyah. Wa li Muslim min hadith Imran la wafa'a li nadrin fi ma'siyah. Sai ya ce wa an Uqbah ibn Amir qal nazarat ukhti an tamshiya ila baiti llahi hafiya. Wannan hadisi na gaba ne. Fa amaratni an astaftiya laha Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam fastaftaytuhu فقال النبي صلى الله عليه وسلم لتمشي ولتركب. متفق عليه واللفظ للمسلم، واللفظ لمسلم. An karɓo wannan hadisi daga Uqba ibn Amir. Qala ya ce nazarat ukhti an tamshiya ila baitillah. Uqba ke magana yake ba da labarin cewa yana da ‘yar uwa, amma bai yi bayanin sunanta ba, kuma bai yi bayanin ‘yan uwantaka da ke tsakanin shi da ita ba. Shaƙiƙiya ce ko li abbi ne ko li ummi ne, bai ba. Ya dai bayanin cewa yana da ‘yar uwa da ta yi bakance an tamshiya ila baitillahi hafiya, ta fita ƙafa tsirara, kai tsirara zuwa ga baitillahi haram, zuwa ga Makka. Ta fita babu takalmi, ta fita babu ɗan kwali a kanta, babu komai a kanta, ta dinga tafiya daga inda take zuwa Makka. Da alamar cewa idan ta kai Makka ko ta yi umra ko ta yi me ko ta yi aikin hajji. To ta dai wannan bakance, idan ta tashi zuwa umra za ta yi tafiyan ƙafa ne babu komai a kanta, ko ta tashi zuwa aikin haji ta yi bakance cewa wato haƙƙi ne ga Ubangiji a kanta ba za ta rufe kanta ba, haƙƙi ne ga Ubangiji a kanta ba za ta sa takalmi ba. To don girman Allah, wace iya hango dalilin da yasa ta yi wannan? Me yasa ta yi wannan? Dalilin da yasa ta yi wannan, a hankalinta aikin ibada a duk lokacin da mutum ya ci wuya, ladan za a riɓinya masa. Don girman Allah, menene amfanin tafiya babu takalmi? Menene amfanin tafiya babu komai a kanta? Rana ta dake ta, in ana sanyi ne kuma ta sha sanyi.
Tana mai ƙasƙantar da kai.
Madalla. Wannan shi ne abin da yasa wato ta yi wannan bakance, tana ga wani nau'i ne na wato abin nan kaskatar da kai, wani nau'i ne na ɗora ma kanta abin da ba za ta iya ba saboda Ubangiji ya ji tausayinta. Wannan shi ne abin da ta sa a kanta. Ina fata an gane. A yau ma mutane na wannan waje ibada misali, bayan coci ba musulmi, eh
Tabligh, ‘yan tabligh sukan ɗauka wa kansu fita yin wa'azi ya ba da kuɗi ko sai ya yi juma'a kaza shi ke yawo.
eh me suke yi? Eh, mala ya ce ɗan tabligh zai iya barin gida ya fita ya je wa'azi. Menene abin da aibi da kicin nan?
Ba aibi ciki, sai dai ɗaukar wa kai.
Ya ɗawa kansa wahala domin zai fita, fitan da suke yi kwana nawa suke yi? 40. Zai ɗora ma kansa wahalar kwana 40, ko da yana da buƙata, tun da ya fita to ba zai dawo ba, shi ya cika kwana 40 nan. Da ganin niyan cewa wato abin nan akwai wani tarin lada ne da zai samu. Wannan misali ya samu shiga?
Wannan misali ya samu shiga? Duk da kasancewan aikin da ya fita yi aiki ne wato mai albarka, aiki ne na da'awa, amma akwai tilasta kai a ciki. Misalin ya samu shiga, ya tilasta wa kansa fita kwana 40 yana kwana a cikin masallaci. Yanzu abin tambaya, akwai magabaci, wato akwai magabaci da abin nan, an samu wannan daga magabata? Wannan ka'ida ne, to ban san inda suka shimfida ka'idan ba, a shekara-shekara ne ko so ɗaya ne a rayuwan abin nan kasancewanka daga cikin tabligh ko wannan ne ban sani ba. Amma yana daga cikin ka'idan fita na kwana 40. Yanzu misali idan ka ɗauko fitar Ahlus sunna zuwa wa'azi, ba su ƙayyade irin wa'innan adadin kwanaki na wahala. Za a fita ne ko fitan sati ɗaya a je sha, kuma ba wuri ɗaya ba, a je sha a yawata a sake dawowa, ko kwana 3, sati ɗayan ma idan ka samu hanya ke da tsawo. Yanzu misali za ka samu manyan malamai su taso daga Najeriya ko Niger su sauko garin nan su zo su yi wa'azi kuma su koma. Duka dukan abin da za su zo yi wato kwana 3 zuwa sati ɗaya. Sati ɗayan ma za su kuma tsallaka su je Ghana ko su tsallaka su shiga Benin sannan su sake dawowa su koma. Amma fitan da su waɗannan ke yi akwai abin da ya sha bamban da irin wannan fita. Ya sha bamban da irin wannan fita. To saboda haka ita wannan bawan Allah ta tilasta wa kanta ta hanyar bakance idan ta tashi fita ibada na aikin haji ko umra ba za ta sa takalmi ba, ba za ta rufe kanta ba. Duk sanyin da ake yi, duk zafin da ake yi, duk ranar da ake yi, haka za ta fita ta je ta dawo. Sai ta nema ga ɗan uwanta shi Uqba ibn Amir, fa'amaratuhu an yastaftiya laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya nemi fatawa na wannan aiki da za ta yi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Uqba sai ya je ya nemi fatawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce litamshi wal tarkab. Manzon Allah ya ce litamshi wal tarkab. Malamai suka ce wannan lam wato lamul amr ne. Manzo Allah ce ta fita ta je, ta fita ta je. Me yake nufi in za ta iya? Ta fita ta je, sai ya ce wal tamshi, ta fita ta je tana mai tafiya. Ai dama ta ɗauki alkawari ne za ta yi tafiya, ta yi tafiyan ta je. Wal tarkab, ta kuma hau aban hawa. Ma'ana malamai suka ce wato in ta ga dama ta yi tafiyan, in ta ga dama ta hau abin hawa. Sashe kuma daga cikin malamai suka ce in ta yi tafiya ta gaji ta hau abin hawa. Ina fata an gane. Wato idan manzon Allah ya yi mata fatawa a wannan usulubi, kamar cewa yake yi da ita duk ba nan ba, ke wahala ko kake wahala, ba wannan ne abin da za a yi miki hukunci da shi ba. Ma'ana wato aikin da za ki je ki aiwatar, gwargwadon abin da za ki aiwatar na wato haji ko umra, gwargwadon ladan da za ki samu, babu ƙari. Kenan an ba ta zaɓi na wato abin nan, ta zaɓi sauƙi a gabanta maimakon ta wahal da kanta. Yanzu a nan wato kusan ababa ne guda huɗu. Kusan ababa ne guda huɗu. Abu na farko, wato akwai niyya da ta yi, kyakkyawan niyya da ta yi na zuwa Baitullahi haram domin aikin haji ko umra. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, akwai tilasta wa kanta da ta yi na tafiya daga mahallinta zuwa ga Makka. Abu na uku, akwai tilasta wa kanta da ta yi na ta yi wannan tafiya babu komai a kanta. Idan aka ce babu komai a kanta, gashi sake.
Abu na gaba, akwai tilastawa kanta da ta yi na tafiya babu takalmi. Wato tafiya a ƙafafunta, wannan shine abu na biyu. Sa'annan abu na gaba, babu kuma takalmi. Abu na gaba, babu ɗan kwali a kanta. To a cikin waɗannan ababa duka gaba ɗaya, yanzu abin tambaya, wanne ne ibada? Kenan bakancin da ta yi ya shafi ababen nan guda huɗu. Daga cikin hudun nan wanne ne ibada? Na farko shine ibada, wato niyan aikin haji da za ta yi ko umra. Yanzu ya rage na biyu, tafiyar da za ta yi, tafiya akan ƙafafunta daga garinsu ko daga inda take zuwa Makka. Ibada ce? Ibada ce? Ba wannan ba ibada ba ce. Akwai tilastawa kai a ciki. Kai, wasu malaman ma suka ce saɓo ne. Saboda me? Saboda wato abin nan an so mutum ya baiwa ransa hutu, sai wato tafiyan da za ta yi akwai azabtar da rai a ciki. To duk mutumin da ya azabtar da ransa ya yi saɓo. Akan me za ka azabtar da kanka? Ranka na da haƙƙi a kanka, shi yasa aka ce wato gangan jikinka ma na da haƙƙi a kanka. Sai ka ba wato sai mutum ya hana hutu ga gangan jikinsa, ta ɗauki alkawari za ta yi tafiya daga garinta zuwa wato abin nan ta hanyar bakance zuwa ga ina, zuwa ga abin nan Makka. Suka ce wannan sabo ne. Na biyu, amma a yau yanzu misali wani sai kaga ya fito yana batun ai wallahi shi kakan shi a ƙafa ya je Makka ya je aikin haji. Zamani da wannan daban. Yanzu misali ana zamanin hutu ne. Su wancan zamani yanda suka samu yanayin rayuwa kenan. Yanzu misali mutum ya tashi ya ɗauki keke ya zagaye Afirka a kan keke, daga nan ya faɗa Burkina, daga Burkina ya faɗa Niger, daga Niger sai ina abin nan, ya sunan garin Larabawa wannan, ya faɗa Libi, daga nan wato ya dunga zagayawa, ya zagaya ya sake dawowa Togo akan keke. Mutum ya fita da keke shekara 1 ko shekara 3 yana tafiya ya sake dawowa. Da ya dawo kawai sai a kawo wani, wato da ya dawo gwamnatin ƙasa sai ta tarbe shi da abin nan wani kof in ya so da wani ɗan player ciki a jinjina masa, wato a ɗauke shi hoto a yaɗa a ce shi ma ya ƙoƙari. Shi kenan fa duka duka. A yi masa taɓi ya zo, wato ya yi ƙoƙari ya yawaci Afirka a kan keke ya kuma dawo. Kuma wallahi ire-iren waɗannan mutane haɗarin da wato haɗuran ma da ke gabansu da an gaya ma wallahi wallahi ba za ka kuskura ka faɗa cikin wannan ba. Akwai wani da ya tashi a kan keke ya buga ya buga ya zai samu kansa a cikin sahara. A cikin sahara ruwa ya ƙare masa, kasa abin da ya yi fitsari ya yi ya sha fitsarin saboda ya rayu. Don girman Allah wannan ba azabtar da kai ba ne? Wa ya sa ka wannan? Ranka na da bukatan hutu saboda neman suna. Neman suna. Da bakinsa yake magana ya ce a cikin tsawon tafiya da yi ake tambayansa me ya wahalshe ka, ya ce wahalar da ya samu shine ya samu kansa a wuri kaza a cikin sahara babu ruwa, kuma halin da yake ciki yana cikin mawuyacin hali, sai kai ya washe ya yi fitsari ya sha wannan fitsari saboda ya rayu. Daga cikin haɗurra da ke cikin wannan tafiya, wallahi akwai masu ire-iren wannan tafiya. A duk inda dare ya musu suka rasa inda za su shiga, A jeje a cikin tsakiyar daji za su sauran na wurin su kanta. Dama suna tafiya ne da gidansu. Ɗan tafolin nan da ake yi ya shimfiɗa, wato ya shige ciki ya kukkulle ya kwana a ciki. Wannan ba haɗari ba ne? Nawa daga cikin ire-iren waɗannan da aka samu, wato abin nan, zakoki sun zo sun cinye su. Akwai wani bawan Allah da a nan Togo muka haɗu da shi, tun daga Tunisia ya ɗauko keke ya shigo nan birnin Lome. Muka haɗu da shi, muka yi magana da shi, muka yi fira, na yi masa wa'azi, ya ce sai ya ƙarasa. Daga nan ya yi Najeriya, daga Najeriya ya shiga abin nan Chad, daga Chad abin nan ya ƙarasa can. Yanzu haka yana Madina. A cikin labarin da yake bani, ya ce ya kai inda ya zo ya shiga, ya rasa inda zai kwana, a makabarta ya je kwanta. A makabarta. Don me? Neman suna. To saboda haka ire-iren wa'annan wato tafiya akwai azabtar da rai. To saboda haka duk mutumin da ya azabtar da kansa, wato ba a hana ka ba, kana da laifi wannan sako da ka yi, amma idan hadafin da ke gabanka kyakkyawan hadafi ne, kana da kuma ladan wannan hadafi. Yanzu misali mutumin da ya azabtar da ransa ya je haji, yana da laifin, wato laifi akan wato azabtar da ransa da yi na tafiya a kafa ko akan keke har ya kai can, yana da wannan laifi. Amma idan ya je aikin haji fa, za a ba shi lada, ya je samu lada. Kamar misali mutum ne da wato a cikin sallah ya yi sata, an yi ruku'i ko sujada, ya zaro jaka ɗaya sa aljihunsa. Za a karɓa masa sallan? Eh, za a karɓa masa sallah, yana da ladan sallah kuma yana da laifin satan da ya yi a cikin ibada. Sa'an nan abu na gaba, tafiyar da ta yi ko da za ta yi babu ɗan kwali a kanta, shi ma ɗin saɓo ne. Haka ne? Shi ma ɗin saɓo ne. Sa'an nan tafiyan da za ta yi babu takalmi a ƙafanta, shi ma ɗin saɓo ne. Saboda me? Za ta wahala. Ƙafanta zai tsatsage, wala Allah za ta iya kaiwa inda ma ba za ta iya tafiyan ba. To saboda haka, wato abin nan duk sauƙi da Ubangiji ya kawo mana, sai mutum abin nan ya yi riƙo da wannan sauƙi ya ci gaba da ibadansa. Amma idan mutum ya ɗaukan ma kansa nauyin wahala, to da shi da wahalansa, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa litamshi wal tarkab. Ta yi tafiyan ta kuma hau abin hawa in ta ga ba za ta iya ba. Muttafaqun alaihi wal lafzu li Muslim. A ƙarshe yake cewa wa li Ahmad wal arba, faqala inna Allah ta'ala la yasna'u bi shaqa'i ukhtika shay'a. A cikin wata riwaya aka ce inna Allah ta'ala, lalle Allah ta'ala, la yasna'u bi shaqa'i ukhtika shay'a, ma'ana wahalar da za ta sha babu wani amfani da zai ƙara wa Ubangiji. Wahalar da za ta sha ba zai ƙari Ubangiji komai ba. Wa aka yi wa ibadan? Shi aka yi wa ibadan. Amma mutum ya ɗauki hanyar sauƙi ya yi ibadar. Amma mutum ya tilasta wa kansa, ya azabtar da kansa. Ko yanzu misali, mutum ya zo a cikin sauro ya tsaya yana sallah na filfili, yana nafila, sauro duk su lulluɓe shi, ya wahala a cikin sallar. To ba a so wannan ba. Duk da kasancewa ibada yake fa ta sallah, na filfili yake, ƙiyamun laili yake yi, amma inda ya jefa kansa ɗin nan yake ibadan ba a so ba, saboda akwai azabtar da rai, akwai cutuwa a ciki. Wala Allah bayan kwana 3 ya faɗi babu lafiya. Yake cewa inna Allah ta'ala la yasna'u bi shaqa'i ukhtika shay'a murha faltakhtamir. Ce saboda haka Allah wato babu abin da za ta daɗi Allah da shi ta hanyar tafiyar da za ta yi.
Da rashin sa kwali da ɗan kwali da za ta yi, rashin sa takalmi da za ta yi, babu abin da za ta ƙari Ubangiji da shi. Saboda haka murha, ka yi mata umarni ya kai Uqba, ta sa ɗan kwali kuma ta hau abar hawa. Waltasum thalathata ayyam, kuma wato ta yi kafara na bakance da ta yi, shine azumin kwana nawa? Kwana 3. Duka duka da haka muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Abinda muka karci na daidai Allah karɓa ya sanya mana a mizani.